Iskancin wofi. Yara babu abin da za a yi sai dai a dinga tara min samari a ƙofar gida.
Dakata. Dan Allah da Annabi ka yi haƙuri. Na san ka da fishi. Yanzu idan ka je ka ɗauki wani abin ka rotsa yaran mutane, me kake gani zai faru?
Da na ragargaje su za su sake zuwa ƙofar gidana ne? Ba na son in ƙara ganin wani ƙato ya zo ya turke min ya koma ya samu kuma ya ce da ni ya ci yana mutane iskancin banza iskancin wofi.
To ban gane ba. Ai ba laifinsu ba ne. Duk ba laifinsu ba ne.
To laifin waye?
Laifin wanda take kawo su gidan ne. Guna suke zuwa ko gunka suke zuwa?
Gurin Zubaida suke zuwa.
Ita ne za ka kira ta kamar ta faɗa ba su ba. Laifinta ne.
A idan na fara ragargaza su sai in dawo kanta sai in mata faɗa.
Ba kai wa kanka adalci ba. Ita ya kamata ka yi wa faɗa. Ina ruwansu? Ta ce su zo kuma dole su zo zance. In ba ta ce su zo ba za su zo? Wa nuna musu gidan? Ita ta nuna musu gidan. Don haka idan ka je ka ce za ka rotsa musu wani abu, ka yi tashin hankali, kaga ba ka yi adalci ba. Ka jira ta zo gida ka same ta, duk abin da za ku kare a cikin gidan nan.
Kin hana ni kenan.
Insha Allah.
Kuma na hannu.
Alo ɗan Iro, kana ji na? Ina so ku zauna a cikin shiri, kun gane? Tana kwaɓewa kawai zan doko muku wa ku faɗo. Wani gaye ne yake so kawai ka gane ya rena ma hankali, ina so ku zo ku sassama mun shi.
Sannu da zuwa yayana.
Yauwa ƙanwata.
Ina yini?
Lafiya?
Zubu ta aiko ni.
Aba da Allah. Gundume me ya kamar ki zaki ce an aiko ki?
Haka ban dariya, ni ce gundume miyar?
A? Eh mana. Ai duk wanda ya kalle ki da idanunsa ya san cewa ajin ki ya wuce a ce wata gardiya ta aiko ki. Kin gane ai.
To yanzu dai ina wayoyinmu.
Wayoyi ko kuma waya?
Wayoyinmu mana, ai ka san babu yanda za a yi ka siya mata waya baka bani ba dai ko? Ko ta fi ni a wajenka ne?
Gaskiya kin fiye rigima. Kin ga wallahi bata fi ki ba. Ni ba ko kin san ma wani abu? Ni ba dama can ko wallahi Zubi ta ishe ni. Saboda Zubi yar akuya ce ta ci kai. Ba ta ji Zubi.
Bani waya.
A yawa gata. Ta yi kyau ko?
Ta yi kyau sosai.
Yanzu daga nan ina kika yi?
Gida nan nufa.
To idan ba damuwa an zaki iya hawa babur ɗina sai mu je in sauke ki mana.
To shikenan.
Allah?
Allah.
Ita zuciya duk ba tare da rauni ba, wanda aka yi wa sakkon cin amana bai ƙi kuka ba, gurbin idanu bai gaza
Zubi ce ko?
Ce mana.
nuna komai ba.
Kin ga zo mu tafi.
A me abin sauri? Ita idan bata ji kunya ka ganta da namiji ba, me yasa kai zaka ji kunya idan ta ganka da mace?
Amma dai zo dai mu tafi kawai, zo mu tafi.
Dan Allah ka yi a hankali. Wancan ɗin da kake gani fa saurayina ne.
A haba da Allah.
Wallahi saurayina ne.
Kai? To ai kin ga shikenan mun yi wanwan kenan ni da ita. Ta mun ni ma na mata koya.
Ita zuciya duk ba tare da rauni ba, wanda aka yi wa sakko cin amana bai ƙi kuka ba, gurbin idanu bai gaza nuna komai ba.
Ya zo mu je.
Ita cin amana ba ta zama turba ta daidai ba, ijiya tana kallo ba ta san wa za ta ɗauko ba, ko lama ta tantance ko ba a rubuta komai ba. Duk wanda ke ƙwace in ba zai hakilo ba. Mai ramukan
Hello Bashir, ina jin ka.
boyayyen sirri sabo da maza jari, ƙarfi sai yari
Subhanallahi.
Wai dama duk irin faɗin da nake Zubaida baya shiga kunnenta? Ai kuwa. Ai na so ka lakaɗa mata ɗan banzan duka. To shikenan Bashir, ba damuwa. Alhamdulillah, jiki da sauƙi. Shikenan, Allah maka albarka. Ka ci gaba da haƙuri kaji. Allah ya maka albarka. Kai, ɗan yau. Yanzu yarinyar nan abin nata ya kai haka, Allah dai shirya mana ita.
Wallahi nake faɗa maka. Ai yarinyar nan ta gama mutuwa a kaina gaba ɗaya.
Allah mutumina. Kaga, na gaji da wannan bani labarin da kake, ya kamata ka sa mana rana in je in ganta in gane wa idona. Amma kullum suke ta ban labari?
Wannan ai abu ne mai sauƙi. Sa mana lokaci, da lokacin ka za mu yi amfani.
Kaga, ni fa ban ki yanzu ma mu je ba ni in ganta.
Kaga yar halaka.
Wai ita take kira?
Wallahi. Hello? Na'am.
Boyayyen sirri sabo da maza jari, ƙarfi sai yari, ba a daina tsoro ba.
Malam Bello, kada fa ta fito da wani tunani, na tabbata za ka gazgata duk abin da nake faɗa maka akan ta.
Haba mutumina, ai na riga da na gama gane ka gaba ɗaya. Ai na san ba za ka taɓa zaɓa cimin dare ba.
Gaskiya ne. Barka da fitowa.
Assalamu alaikum.
Barka da fitowa.
A'a, Malam Bello ya gari?
Amma ya aka kika san sunana?
Haba, ya ba zan san sunanka ba. Wanda Kamal ko da yaushe in ya zo in ban da magana ka ba abin da yake yi.
Gaskiya ne. Ai tun daga nesa na ƙare muku kallo, zuciyata da gaskata mun cewa lallai kun dace da juna 100%.
Gaskiya wannan abokin naka yana da barkwanci Kamal.
Haka ne. Ai Malam Bello sarkin barkwanci kenan.
Gaskiya.
Saboda fa tsabar barkwanci ba ma za ta gane ba sai mun yi aure ya zo ya ɗibi tuwo, to a nan za ta gane me nake nufi.
Allah.
Ƙwarai.
To yanzu dai ma ba wannan ba, ya magana zuwa shan askirin mu.
A'a, ai sai yanda kika ce haƙuri za ka yi mu bar ra'ayinta kawai ko kuwa?
Amma dai da ni za a ji.
Eh, ai dama ban ce ba da kai za a ba. Ko kuwa?
Sai inda kika ce.
Boyayyen sirri sabo da maza jari, ƙarfi sai yari, ba a daina tsoro ba. Kin ga soshin ne wata irin danga ce, baki tadda ni kika bar ni cikin kunci ba.
Kaga so shinge ne wata 'yar danga ce, baka tadda ni ka bar ni ina kuka ba.
Ni ban san kukan masoyi ba, kuma ba zan saka kiki min ba. Ba dan girman iyaye ba, ba dan nauyin sadaki ba, da kin zo mun zauna
Musamman kai Abba. Mahaifinka yana da kuɗi. Allah ya tara masa dukiya. Amma ban san me yasa ba ka ƙi yin karatu. Kuma kana da gata. Da ni ne nake da gatan da kake da shi. Duk inda nake so ne karatu a duniya wallahi sai na sa an kai ni. Amma ka ƙi. Mu ka fi mu gata amma mun rasa yadda za mu yi kaji.
Wallahi gidan ne kishiyan mamata ta matsa min a gidan nan, ni tunanin ma da barin gidan nake. Ina shan wahala a gidan nan.
Kai, kaji kai. Saboda wata zaka bar gidan uban naka? Gidan mahaifinka ne ba kana da inda yafi nan ne? Akan wata zaka bari?
Ba ku.
Bari in gaya ma. Abin da zaka yi shine haƙuri zaka yi. Ka ci gaba da zama da ita haka wallahi zai wuce. Amma dai ka san yadda zaka yi kai karatu wallahi. Saboda wannan shashancin da kaga muna yi dole sai muna yi muna setawa wallahi. Ko kuma na da kanka.
Sai oga, ai ni ka san akan neman kuɗi sai dai a ƙyale ni. Ka sani ai ba wasa. Sai oga.
Kuma gaskiya ne fa ka ji mutum wannan gaskiya ya faɗa ba. To gaskiya dai a zage. A zage a nema kawai ba wani waye waye. In saboda rayuwar nan sai ka yi ka seta kuma duk abin da za mu yi wallahi sai mun yi gaskiya. Idan mun yi gaskiya za mu ga daidai. Wannan shashancin da muke dole ci. Wannan sigari yar iska wallahi dole ce ta sa nake shan ta. Tension ne kawai da damuwar yau.
Insha Allah za mu sa Allah. Za a gyara insha Allah.
Yayi daidai. Mutane na ina jin daɗin mu'amala da ku kuna jin magana ta wallahi.
Oga, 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 ai kai babba ne, ko me kace sai an yi, ai sai da kai.
Allah ko.
Wallahi Allah.
A ba dai.
Allah oga, duk ba
Ba ɗan wani abu ne da za mu samu.
Ka ji shi ko?
labari ba ka san ni a gidan ma ana na abinci aka.
Ka ji shi ko? Ai ni kwana biyu ba wani labari. Ya kawai sai dai ko za a samu kowa ke da shinkafa a ɗan tuttura ko ya ne ko ya ko gani.
Ba matsala oga.
Yawwa. Abu na biyu kuma maganin Islamiyya. Dole sai mun jajirce da neman karatun addini. In wannan sigari dole ce ta sa ba na son ta wallahi. Addu'a nake Allah ya yi min ita ba. Dan na gaji matsala ce. A dage.
Ba komai.
Dan karatun nan da ake daga mangariba zuwa isha a je a yi kawai bas an gama.
Ba matsala oga. Duk abin da kace haka za a yi. Ai kai sai abin da kace za a koma za a gyara.
Sai da kai oga.
Sai da kai. Gaskiya ne.
Ita zuciya duk ba tare da rauni ba, wanda aka yi wa sakkon cin amana bai ƙi kuka ba, gurbin idanu bai gaza nuna komai ba. Ita cin amana bata zama turba ta daidai ba. Ijiya tana kallo bata san wa za ta ɗauko ba, ko lama ta tantance ko ba a rubuta komai ba. Duk wanda ke ƙwace in ba zai haƙilo ba, mai ramukon gayya ba zai ɓoye shauƙi ba.